Ƙungiyar Shamaki Development Foundation a Turanci ta kai ziyara hukumar ACReSAL domin nuna godiya da kuma nuna mata cikakken goyon baya bisa yadda ta sanya dukkanin unguwanni da ke kewaye da ita wajen shigar da su ayyukokin gwamnati, wanda hakan ke kawo ci gaba da tattalin arziki a jihar Gombe da kewayensu. Ga wakil Abba da ƙarashin rahoton.
Mu musu godiya.
Ƙungiyar likitoci na Najeriya reshen jihar Gombe ta yi watsi da tayin alawus alawus da gwamnatin tarayya ta fitar, suna mai cewa sun ba da kwanaki 21, idan har ba a tabbatar da abin da suka buƙata ba. Sun kira wannan haɗin gwiwa, sun kira wannan takarda da aka fitar a matsayin batar tushe balle makama, domin gwamnatin tarayya ta saba alkawarin da aka yi. Hukumar da take lura da tsaftace ruwan sha da kuma samar da wadataccen ruwan sha a nan jihar Gombe, wato SOWASH, ta kai ziyara gurare bakwai cikin 16 a guraren da ake sa ran za a kaddamar da wasu sabbin gwajajen ruwan sha da kuma gyara wasu. Wakilinmu Nafisa Umar Garba ta kai ziyara tare da su, kuma ta ce ayyukan sun riga da sun yi nisa, yayin da kuma wasu suke ci gaba da tafiya gadan-gadan. Ga ci gaban rahoton. Mataki na kare yara daga afkawa cikin ibtila'i a lokacin wasu abubuwa da ka iya kawo cikas a karatu. Hukumar Ajal a nan jihar Gombe ta horas da malaman makaranta kan yadda za su bi matakan da za su kare yara da kuma kuɓutar da su daga afkawa dukkan wani ibtila'i, wanda aka gudanar a nan fadar jihar Gombe. Wakiliyarmu Nafisa Umar Garba ta ziyarci wajen, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.